Wato barkanmu da wannan lokaci. Wato yanzu nan zan yi bayani akan wato sojojin da ƙasar Amerika take shirin turowa, ko kuma in ce ta turo zuwa ƙasar Iran. Wato ƙasar Amerika, shugaban ƙasar Amerika yana duba yiwuwar turo sojoji 5,000 zuwa ƙasar Iran, wanda wato a bayanan da muka samu har sun fara tahowa. Wato sojoji ne da aka turo su ta ƙasa wanda za su shigo ta wato za su fara kame, wato za su fara yin amfani da wato wannan tsibiri na Kharg ɗin nan Kharg, wato za su fara wato mamaye wannan tsibirin, sannan kuma daga baya a baza su su shiga zuwa ƙasar Iran, wanda daga baya kuma sai a san yadda za a buɗe wannan mashigar ta Hormuz. Wanda wato wannan al'amari da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ɗauko, wato al'amari ne ba mai sauƙi ba, wanda shi kansa ya san, shi kansa Donald Trump ɗin ya san abu ne da ba ma zai yiwu ba, ba su isa su kada gwamnatin ƙasar Iran ba. Wanda matuƙar aka ce wato Donald Trump ya duba ya ga an kai hare-hare, an kai hare-hare da missile da makamai da kuma jirage marasa matuƙa, amma wato gwamnatin Iran daram dam, wato IRGC tana nan daram dam. Wato abin da yake faruwa shine shugaban ƙasar Amerika ya ga to dole ne sai an tura sojoji ta ƙasa sun yi knocking ɗin out na wato wannan wato leadership na ƙasar Iran, wanda kuma wato ba abu ne mai sauƙi ba. Wanda idan muka duba tarihi a 2003, wanda wato ƙasar Amerika da ƙasar Iran, yaƙin da aka yi da ƙasar Amerika da ƙasar Iraki a lokacin Saddam Hussein, wanda ƙasar Amerika ta zo da sojoji 67,500, wanda ta shigo da su ƙasar Iraki, wanda ta shigo da su ta Kuwait da kuma sauran gurare. Kana daga bisani kuma aka baza su zuwa wato gurare. Amma wato duk da haka dai wato an gogo, an wato gumurzu, wanda daga baya kuma aka samu dai har aka cimma sa wato Saddam Hussein, wanda har aka kifar da gwamnatinsa. Wanda wato a lokacin sojojin ƙasar Amerika, ƙasar Amerika ta zo da sojoji 67,500, wanda aƙalla kuma wato sojojin ƙasar Iraki da kuma wato waɗanda suke baiwa Saddam Hussein kariya wato suna da mugun yawa, wanda an yi yaƙi a wancan lokacin, wanda a lokacin an kashe sojojin ƙasar Amerika 4,500, ok, 4,050. An kashe sojojin ƙasar Amerika 4,050. Sannan kuma wato sannan ita kuma aka kashe wato civilian 700,500, 700,000 civilian wanda babu ruwansu aka kashe 700,500. Haka kuma wato sojojin ƙasar wato Iraƙin abin da aka kashe, da aka kashe 250,000, sojoji na ƙasar Iraki 250,000. To kaga wato abin it's not easy, ba wai abu ne mai sauƙi mamayar ƙasar Iran ba ko kuma kifar da gwamnatin ƙasar Iran. Wanda duk da hakan sai da aka shafe wato an shafe wato tsawon lokaci ana gwabza wannan yaƙin, sannan wato ƙasar Amerika ta yi nasara akan ƙasar Iraki, ta kifar da gwamnatin Saddam Hussein. Wanda a wancan lokacin ƙasar Iraki duk wato Gabas ta Tsakiya babu wato mai power ɗinta, babu mai ƙarfinta a Gabas ta Tsakiya. Wanda a yanzu kuma wato ƙasar Iran ta ma wuce ƙasar Iraƙin a wancan lokacin. Wanda wato shi shugaban ƙasar Amerika kuma zai turo da sojoji 5,000 ne, wanda 5,000 kuma babu abin da za su iya, wanda kuma wato sun riga daman da sun san ƙasar Iran, wato kawai dai sai dai irin barazana ta shugaban ƙasar Amerika. Amma dai sojoji 5,000 babu abin da za su yi, wanda aƙalla idan ana so a yi wannan wato abin da ake so a yi, aƙalla a turo da sojoji sama da 100,000, wato sama da sojoji 100,000. Musamman idan aka turo da sojoji sama da 100,000, za a iya wataƙil za a iya wato a ruguje gwamnatin ƙasar Iran. Amma a hakan ma fa babu lalle, saboda za a kashe kuɗi, za a mutu, za a yi gumurzu, za a yi bala'i, za a yi masifa, saboda kowa sai ta shafe shi. Za a kashe na kashewa, waɗanda za su rayu kuma za su rayu, amma kowanne ɓangare zai yi asara. A wancan lokacin ƙasar Amerika, wato a lokacin Iraƙin, a lokacin Saddam Hussein, ƙasar Amerika abin da ta yi asara, sai da ta yi asarar dala tiriliyan 2, dala tiriliyan 2 Ta yi asara a wancan lokacin, sai da ta kashe su. To wannan lokacin kuma matuƙar ƙasar Amerika ta ce tana so ta yi wa Iran irin wannan abin da ta yi wa wato ƙasar Iraki, abin ba zai yi sauƙi ba, abin ba zai yi sauƙi ba. Duk da ƙasar Amerika ma tana ƙoƙari tana kawo hari, yaya abin ya ƙare? Ƙasar Iran tana kaiwa ƙasar Amerikan wato sansanin sojojin ta hari, yaya abin ya ƙare? Ballantana kuma a ce ta turo da sojoji su shigo ƙasar wato Iran, wanda tun a wancan lokacin sojojin ƙasar Iran suka bayyana cewar wato dakarun musulunci suna nan suna jiran sojojin Amerika su shigo ko ta ina ne, su shigo ta ƙasa, suna nan suna jiran su domin fafatawa. To kun ga abin ba zai kasance da wato sauƙi ba, wanda wato wannan dai shine abin da ya faru kuma yake shirin faruwa. Wato akwai update kuma abin da ya faru a yau, wato ƙasar Amerika ta cire wa ƙasar Iran takunkumin sayar da man fetur, wanda ƙasar Amerika ta duba yiwuwar hakan ne duba da irin halin da wato duniya ta shiga a wannan lokaci. Sannan kuma ƙasar Iran wato tana da mai da aka loda tun kusan shekaru 20 da aka sa mata takunkumi. Akwai man da suke kan ruwan teku, an loda su a jirgi, wanda ƙasar Amerika ta duba ta ga yiwuwar wannan man zai iya wadatar da wato duniya, zai iya wadatar da ƙasashen duniya, musamman ƙasashen da suke fama da shan wahala, zai iya wadatar da su na tsawon kwana 14 ko kuma izuwa kwana 10, wanda ƙasar Amerika ta ce ta cirewa ƙasar Iran takunkumin sayar da mai a na tsawon kwanaki 30, wanda wato sai dai bayan wannan cire takunkumin da ƙasar Amerika ta yi wa ƙasar Iran, wato ƙasar Iran ta mayar da martani, martanin da ya bewa wato wasu mamaki, al'umma da yawa mamaki. Ƙasar Iran ta ce ba ta da rarar mai da za ta iya sayarwa da wasu ƙasashen manta, saboda haka ita ba ta da wani mai da za ta iya sayarwa, ba ta da wani rarar mai da za ta iya sayarwa da ƙasashen Turai wato manta, saboda haka su wuce kawai su tafi nasu gu, ba za ta siyar musu da mai ba. A taƙaice dai ƙasar Iran dai ta nuna cewar wannan takunkumin da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya cire mata ba fa wani gwaninta ya yi musu ba, ba wani gwaninta ya yi musu ba. Ƙasar Iran ta ce ba ta da rarar mai da za ta siyarwa da ƙasashen Turai, saboda haka ita ba za ta siyar da manta ba. Wato har yanzu dai ana nan ana ci gaba da fafatawa tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila da ƙasar Amerika, wanda wato ɗazu-ɗazun nan wato na gaya muku an kai hari kan cibiyar ko kuma wance guraren wajejen wato a makamashin makamin nukiliyar ƙasar Isra'ila hari wato da ke Dimona, wanda abin da ya yi munin gaske, wanda muna fatan da Allah ya ƙara wato a kashe wutar wannan yaƙin, Allah ya sa a dawo a zauna a tattauna a teburin sulhu, a wato a tsagaita wuta gaba ki ɗaya. To wannan dai shine abin da yake faruwa, Allah ya sa mu dace.